Yau mun zo muku da hanyoyin da mayaudara da mazambata a kafafen sadarwa suke bi domin yaudara al'umma. Daga cikin damarmakin da intanet ya kawo mana, ya ba mu damar yin tattaunawa tsakaninmu da mutane daban-daban da yin kasuwanci da mu'amala daban-daban. Amma ba dukka wannan hanyoyin suke da inganci ba. Hanyar gama gari da ake kama kifi da ita, ita ce sanya abinci a jikin fatsa ko ƙugiya domin kifi ya kama. Mayaudara mazambata a kafafen sadarwa suna aiki iri ɗaya da masunta. Eh, kamar masunta suke, mutanen da suke son satar bayananku. Suna aiko muku da saƙon text message ko email ko saƙo ta hanyar kafofin sada zumunta na zamani. Suna ƙoƙarin nuna maka saƙonsu daga kamfani yake ko wata ma'aikatar gwamnati. Za su nemi ka ba su muhimman bayananka ko nambobin sirrinka na wata manhaja, ko kuma su ce ka danna wata mahaɗa da suka tura maka domin samun wasu kuɗi ko wata kyauta. Kar ka damu, ga wasu hanyoyi da na kawo domin kaucewa faɗawa hannun mazambata. Na ɗaya, ka kula sosai da saƙon email ko text message wanda ya sanya ka kokwanto. 'Yan damfara suna sanya saƙonsu ya zamanto kamar na wata hukumar gwamnati ko wani kamfani. Lokacin da ka ga saƙon, kai ƙoƙarin nuna wa wani wanda yake da sani ko ka nuna wa wani domin neman shawara. Kuma ka guji sharing ko raba keɓaɓɓun bayananka ta hanyar emails. Bayanan kwa sun haɗa da adireshin gida da unguwa, bayanan banki, nambobin sirri da sauransu. Kuma ka guji danna mahaɗa, wato click here, a duk email ɗin da kaga an turo ma da baka aminta da shi ba. Na biyu,